Ƙaddamar da rabon gidan sauro sama da miliyan 3 ga al'ummar da ke faɗin wannan jihar ya samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki a ɓangaren kiwon lafiya daga ciki da wajen jihar. Da take ƙaddamar da shirin, jakadiyar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ta wannan shekarar, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na samar da dukkanin ababen da suka wajaba domin inganta sha'anin kiwon lafiya a faɗin jihar.
Yana da kyau mutane su ɗauki aniyar amfani da shi a koda yaushe kamar yadda ya dace. Ta amfani wurin kwanciyar bacci a duk dare domin kare jiki daga barazanar cizon sauro, wanda hakan yake haifar da zazzaɓin malaria. Zan yi namijin ƙoƙari wurin neman gudunmawa da goyon baya na tabbatar da wasu shirye-shirye da suka jibanci shiri akan cutar cizon sauro na malaria sun samu karɓuwa.
A jawabansu daban-daban, kwamishinar lafiya ta jiha, Dr. Aisha MZ Anka, wadda ta samu wakilcin muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar Adamu Bashiru, da wakilan abokanin hulɗa, sun yaba wa gwamna Dauda Lawal bisa bayar da gagarumar gudunmuwa wajen ganin an kakkaɓe cutar zazzaɓin cizon sauro a faɗin jihar. Laƙa lambar yabo da gabatar da kyautar karramawa da wakilan abokanin hulɗar suka yi ga jakadiyar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauron da kuma laƙa lambar yabo ga matan kantomomin ƙananan hukumar mulki 14 da ke wannan jihar a matsayin masu wayar da kan al'umma na yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauron da jekadiyar ta yi na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.